إنشاء مدح موصل لم يفصل.
Wa usniduhu, ina dangana manzon Allah bi sidiki da gaskiya, wato ainihin wato da gaskiya sallallahu alaihi wasallam, maqsura himmatin, wanda aka tsaye da himmarsa a kansa shi kadai sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Kowa sai dai ya koyi himma a gurin manzon Allah. Bi insha'i madhin, saboda in rera yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musilin wanda yake sadadde, lam yufassali, wanda ba a rabe shi ba.
صلى الله.
Alfasl wal wasl cikin balaga kenan.
نعم.
Ba za a yi bayani ba, ba bayani a wannan gurin.
نعم. وأوجزت لو أذنبت في حق سيدي فريد أديم الشبه خير مؤمل.
Wa aujastu, sai na ijazi, shine na kankanta magana ban tsawaita ta ba. Aw law adanabtu, da ma na tsawaita din fi haƙi sayyidi, a cikin haƙƙin shugabana, faridin wanda yake makaraici, adimi shibihi mai wato wanda ba shi da kama, khairi mu'ammali, wato fiyayyen wanda shine abun buri, ko na tsakaita ko na tsawaita, duk dai sai dai mu bar kogin sarawan tsantsa.
غبار بسيط كامل المد وابر طويل أباب ملهدى المفضل.
Babarun, shi manzon Allah kogi ne basidin wanda yake mai yarwa shimfiɗaɗɗe, kamilul maddi, mai madadi cikakke wanda baya yankewa, wafirin cikakke, dawilu ubabin, mai tashin kumfar madadi, maduɗa al-mufassali, wato ainihin yaban nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dawilu ubabin mai tashin kumfa ne ƙwarai. Ishara ne ga barun basidun da barun kamilun da barun maddi da wato madid.
نعم.
Madid shine maddu.
نعم.
Kamilu, barul kamil kogi ne na waƙa, almadid kogi ne, wafirin kogi ne na waƙa, dawilu ubabi shi ma barun dawilu shi ma duk kogi ne.
نعم.
Ishara ce akan ilmul wato ilmul mada'ihi na waƙa ko.
وأحسن مدى ساهمتنا مسلسلا لأحسن ممدوح وأفضل مرسل.
Ya ce wa hasinu madan, ni ina kyautace yabo, kuma nan an shiga fannin hadisi kuma, ishara ce akan fannin hadisi kuma na ina kyautata yabo sahha wanda ya inganta kenan, Buhari da Muslimu kenan, matanan a mataninsa, musalsalan ko kuma musalsali ne shi wanda yake an wani an wani an wani an wani an wani an rasulillahi, li hasanin mudoyin, ga mafi kyawun abin yabo, wa afdalul mursalin, mafificin abin aikowa.
تواتر كلام أن لها محمدا إمام جميع الرسل خير مكمل.
Tawatara ya bibiyu wanda ainihin mutane suka haɗu, wanda ya wato ba zai yi a karyata su akan magana ba, shi ne tawaturi.
نعم.
Kada an yanke cewa duk duniya gaba ɗaya, da sama da ƙasa da lahira da dabbobi da mutane da aljanu da dukkan halitta sun yi ittifaqi anna da'a Muhammadan, cewa ɗahe Muhammadu Imamu jami'in rusul, shine shugaban dukkan manzanni, khairu mukammalin, kuma shine fiyayyen wanda Allah ya cika masa baiwa.
وهو فاتح والختم أحمد ناصري هداني إلى ذاك الجمال المجمل.
Jamalil mujammali. Wa huwa fatihun, shine mabuɗin dukkan halitta gaba ɗaya, wal khatmu, shine macikin dukkan halitta gaba ɗaya, ya cike dukkan manzanni gaba ɗaya.
نعم.
Ahmadu mai suna Ahmadu Nasiri mai taimako na, hadani, shine ya shirye da ni ila zakal jamali, zuwa wannan kyawu almujammali wanda aka dunkule shi.
أحب رب البيت أحمد سيدي وزينة روحي وكافي وموئلي.
Uhibbu Ahmada, ina son Ahmada ɗin nan fa sayyidi shugabana, wa wato rabbi wa rabbil bait, na rantse da ubangijin wato ɗakin Allah. Wa zinata ruhi, ina son wannan awan na ruhi na, wa kafi manzo Allah shine wato ainihin kogona, wa mau'ili shine mafakata.
نعم. ومن ذا الذي يجبي من الهب وهو في أبي الكون والأرواح أجود منزلي. ومن ذا الذي يجبي من الهب وهو في شميل الورى درا لدى كل مذلي.
ومن ذا الذي يجبي من الحب وفي
ومن ذا الذي يجبي من الهب وهو في حبيبي إله العالمين المبجل.
ومن ذا الذي يجبي من الحب وفي حبيبي Shehu ya ce wa man zallali, wane ne wanda ya shafi zai warkar da ni minal hubbi, wai daga wannan soyayya da nake yi? Wannan an yi wawan banza wanda ya ce zai raba da soyayya manzon Allah.
نعم.
Alhalin wannan soyayya wa fi abil kauni ta tabbata ne a cikin shugaban dukkan kasantattu gaba ɗaya, wal arwahi, shugaban dukkan rayuka gaba ɗaya, ajwadu mujizilin, mafi gwabar baiwa wanda ba a taɓa baiwa mai baiwa irinsa ba. Wa man zallazi, Ne yashfi, wai zai warkar da ni daga wannan soyayya, min alhubbi, daga wannan so da nake yin sa, wa huwa fi shafi'il wara, alhalin wannan soyayya da nake yi a cikin mafi ceton talikai ne durran ga baki ɗayan su, lada kulli mu'dilin, lokacin da ake cikin rugun tsumi, ga gumi, ga wahala, ga kunci ranar alkiyama. Wai wannan shine waye zai raba da soyayyar wannan?
الله.
Babu. Wa man zallazi, wane ne yashfi, zai warkar da ni min alhubbi, daga soyayya, wa huwa fi habibi ilahi alamin, alhalin wannan soyayyar a cikin masoyin ubangijin halitta ne gaba ɗaya, masoyin wato masoyin ubangijin halitta ne gaba ɗaya, almubajjali, abin girmamawa.
لو كنت لولا كسلت واشبع تشفى وأمري ذاك أرفع منزلي.
Shi manzo Allah lahu khuddata laulaka, yana da mukamin nan na laulaka, ba dan kai ba da ba ai kaza ba, da ba ai kaza ba. Sal, ka tambaya, tuda a baka, washfa, ka nemi ceto a baka. Waɗannan mukaman guda biyu da manzan Allah ya tambaya a bashi, shikenan. Wala saufa yudi ka rabbuka fatarda. Tunda Allah ya gaya masa, ya ce ni ko zan ta tambaya Allah har sai na gaba ɗaya cikin al'ummata a cikin wuta. Sallallahu alaihi wasallam. Washfa, ka nemi ceto, ta shaffa, a baka ceto, wa umri za ka arfa'u manzilin. Wallahi ceto ga manzan Allah shine mafi girman daraja ranar alkiyama. Allah ya samu cikin sa.
آمين.
Ne.
وهذا لواء الحمد والفخر سيدا لآباء والأبناء أفضل موئلي.
Abdal mawai. Wa hada liwa alhamdi, manzo Allah ya tare tutar nan ta godiya gaba ɗaya, har ta annabi Adam ma duk da sauran annabawa ta koma ƙarƙashin ta Muhammadun Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Wal fakhri, ya tare ainihin dukkan alfahari, sayyidan, yana mai shugaba, lil aba'i, shugaba ne ga dukkan iyaye, su ne annabawa da dukkan wasu shugabanni da aka yi su.
نعم.
Wal abna'i, haka nan shugaba ne ga dukkan 'ya'ya da waliyai duk da aka yi su. Afdal mau'ilin, shine mafificin mafaka.
فبرهام هذا العبد فيه تشفأ وفي سابه بعادل وموجل. فبرهام هذا العبد فيه تشفأ فلم يرج غير المصطفى من مؤمل.
Fabarhamu, kaga mai wannan suna Sheikh Ibrahim Inyas, hadal abdu, wannan bawa, tashaffa'an, ya Rasulullahi, kai ceto fihi a cikin sa, wa fi sahabi, haka nan abokansa ma duka cece su ya Rasulullahi, fi adilin, waɗanda suke tare da ni yanzu a cikin rayuwata, wa mu'ajjalin, da masoyana ma waɗanda za su zo nan gaba, duka haɗa ka cece mu.
آمين. نعم.
Fabarhamu, ya ka mai wannan suna Sheikh Ibrahim, hadal abdu, wannan bawa, tashaffa'an, kai ceto fihi a cikin sa, falam yarju, baya ƙauna kowa komai a gurin kowa gairar Mustafa, in dai ba a gurin Mustafa abin zaɓi ba sallallahu alaihi wasallam, ba shi da wani abu min mu'ammalin na burinsa in ba gunsa ba.
وصل يا مولاي مقدار قلبه على من هداني للجميل المجمل.
Mujammali
وصل يا مولاي مقدار قلبه على من هداني للكميل المكمل.
wa alin wa ashabin kiramin.
وأصحاب كرام أماجد ومن سلكونا الأمين المزمل.
Wasalli, ya Ubangiji, kai ya maulaya, ya ubangiji na, kai salati a wato alamar hadani, a bisa wannan da ya shiryar da ni, lil jamilil mujammali, zuwa kyawu wanda aka dunkule masa, sallallahu alaihi wasallam. Ya maulaya, ya ubangiji na, mi gidara kadari, gwargwadon alkadarinsa.
آمين.
Wasalli, ya ubangiji, ya maulaya, ya ubangiji na, kai salati bi gidara kadarihi, gwargwadon alkadarin manzon Allah, alamar hadani, zuwa wannan da ya shirye da ni, lil kamili, wanda yake kammalalle, mukammalin, abin kammalawa, wa ali, da alayensa, ma sahabin, da sahabbansa, kiramin, masu girma, a majidin, masu daraja, wa man salaku na ajal amini, haka nan waɗanda suka rusku a cikin wannan tafarki na amintacce, almuzammili, abin rufewa da bargo, al-hukmi.
نعم. دعاني بنت القاني سلمى وتندمي فإن جمال الهاشمي متردد إذا أدرك الأقوام ملأ ومجمع.
طربت لذكر الهاشمي المكرم جليسي إذا أتلو جمال محمد حبيب الإله العالمين المعظم. فأول تجلى سيد الكون جاله تغير به قادر المتجمجم. وبارقه يحيي العوالم أصلها وما نصر الفجر اللقاء المقدم. كفى ما أتى للأنبياء من خوارق وما لا للأصحاب كل ما سمي وما ضل طه الهاشمي وما غوى فسورة والنجم سلوا وتفهمي ترى المصطفى نارا وبدلا وتبلا بسر من أسرار الإله المكتم ترى ما أمان النوم بالشوق منشدا على سماء أيها الروح واسلمي ترى من ترى الفؤاد بحبه فيثنيك عن ليلى وميلى وتندمي وهند ولاد أو سليمة وزينب وفاطمة أو سلمى أو أسماء ومريم وكل ملوك الأرض نامت عيونهم وهذا كملك لا يباع بدرهم. دع الخلق للمولى فمنه مصدق ومنه جهول كافر لم يسلم. ففرق أجنان الكتائب فيهم يذوب لأسياب لهم كل مغنى. تراهم كأن الموت فيهم حياتهم وأولهم خير الورى بتبسم. إذا ما وجدت الطير قائما مقامك شبر في الجيوش العرمرم. فأجدأ خلق الله طه محمد وأزكاهم نفسا لدى كل مغنم. فأبلي بدنيا الناس عند نبينا فسيات وقت الوجد أو وقت معدن. فيهدي ولا يبكي وغير منكس ترى أكرا يهدي بوجه مقسم. أتيتك يا خير البرية أبتدي منالا جسيما من جواد مقسم. وتعلم عادات الأبير جميعا أراني استلمت الكل من خير مسلم. عليه صلاة الله ما أنا عاشق وما لي لحاجات بداء المكرم. وآل وأصحاب كرام أجلة نجوم الهدى في كل بدء ومحكم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
دعني من تذكار سلمى وتندمي فإن جمال الهاشمي متردمي.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا وقدوتنا شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه.
آمين.
Yace da'ani ni ku banni min tadhkari Salma, daga tintintinin nan na wata mace da ake ce mata Salma, wa tandami da tandami. Fa inna jamalal Hashimi, kaga ainihin wato kyawun nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutaraddamin shine ya lulluɓe ni.
إذا أدرم الأقوام ملأ ومدمع تربت بذكر الهاشمي المكرم.
Idan adraba al-aqwam, idan aka ce mutane sun ji daɗi a mashaya, suna jin daɗi malhan, sun rafkana, sun ba Allah, suna tambelan su a wajen mashayarsu, kuma dumawun suna cikin tsammanin wani abin su na duniya can, ni kuwa ɗaribtu sai in yi tambele na, in yi rawa ta, in more bi zikirin Hashimi, a cikin ambatan Hashimin dangi, almukarrami, abin girmamawa.
جليسي إذا أخلو جمال محمد حبيب إله العالمين المؤذب.
Kowa yana da abokin zamansa da abokin hiransa. Ni jalisi, abokin zamana, idan a kalautu, idan na keɓance, jamalu Muhammadu, jamalan nan ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ita take ɗebe min kewa, ita nake ta tafakkuri a cikinsa da ruhaniyarsa sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Habibi ilahi alamina, shine masoyin ubangijin halitta gaba ɗaya, almu'azzabi, abin girmamawa.
فعبد تجلى سيد الكون يا له تاير لي قادر المتجمجم.
Fa abdun, shi fa wani babban bawa ne Allah ya yi shi fa, tajalla ya tajalli sayyidul kauni, shine shugaban dukkan halitta gaba ɗaya. Ya lahu, kai mamakin girman darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ayyara bi khadirul mutajamjimi, me kai kawo a cikin kwakwalwarsa yayi ta rugungumi, ba zai iya gane darajar manzon Allah tsakaninsa da Ubangiji ba.
خوارقه يولي الأوالم هدرها وما ناسب القدر لداها المقدم.
Khawariquhu, abubuwan keta al'ada na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yoyil awalima ya hasruha, iyakance ta ya gaji yadda dukkan halitta gaba ɗaya ba za su iya idan ya iya mu'jizar manzon Allah ba. Ga ta nan har yanzu kullum tana fitowa.
صلى الله.
Wannan makarifin din ma ita ce, wannan radiyon ma ita ce, wannan talabijin din ma ita ce, wannan wayan ma ita ce. Duk abin da ka gani, wato mu'jizojin manzon Allah ne, ba za su kare ba daga nan har tashi a duniya sallallahu alaihi wasallam.
الحمد لله.
Lil ashabi, ga sahabban manzon Allah, fi kulli malhamin, a cikin dukkan filin daga. Wannan ma karamomin da suke yi ya isa daga cikin mu'jizojin manzon Allah ne.
ومولده أعظم به وعلومه وإسراؤه بعد الجمال المفخم.
Wa mauliduhu azim bihi, ka girmama da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin abubuwan da suka riƙa bayyana na karama da irhasat wanda Amina ta gani da wanda dukkan halitta suka gani. Wa ulumuhu, ka girmama da girman ilimin manzon Allah wanda Allah ya sanar da shi ilmal awwalina wal akhirin wa zadahu ilman sallallahu alaihi wasallam. Wa isra'uhu, kaga isra'insa da yayi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, abubuwan duk da suka bayyana a gurin nan mu'jiza ya ishe ka mu'jiza. Ba'da al-jamali mufakhami, bayan wannan jamala ta sa abin girmamawa.
وآلاؤه عدلا وليلا وشدة وعلما وجودا واتقا كل ما سمي.
Fa akhlaquhu, ɗabi'o'in manzon Allah adlan, mai adalci ne, walinan, mai taushin hali ne, wa shiddatan, mai kin kafirai ne, mai tsanantawa gare su, wa ilman, masanin ilimi ne, wa judan, mai baiwa ne, wa sikan kulli ma'atamin, shi ainihin manzon Allah ya amince wani zunubi ba zai zo masa ba.
وما غلنا على شمير وما غوى وسورة والنجم تلوا وتفهمي.
Wa ma zalla daha, haka nan dahe ma zalla bai bata ba, alhashimi ba jimin dangi, wa ma gawa kuma bai yi igiba'i da ake nufi ba. To itilwan suratan najmi, ka karanta suratan najmi in kana so ka fahimci darajar manzon Allah, ka ga mu'jizojinsa, ka ga karamominsa, wata fahami, ka ainihin ka fahimce ta yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Wannan baiti وما ظل طه الهاشمي وما غوى وسورة والنجم تلوا وتفهمي ya tuna mana wata kissa, wata hikaya wadda ya kamata a gaya yan uwa don mutane su shiga taitayin su shiga hankalinsu, domin ita rayuwar duniya gaba ɗaya ba abin da ake nema a cikinta sai gamawa da duniya lafiya.
نعم.
Innamal umurul khawatim, cikawa da imani shine muradi a rayuwa. Duk yawan ibadarka, duk yawan tsayawa ga sallah, duk yawan biyayyarka ga Allah da sauran duk abin da aka ce ka yi, to abin da ake nema ka riƙa roƙon Allah ya baka kyakkyawar cikawa. Wannan Shehu Malam Mudi Salga, Allah ya ƙara masa rahama, shine ba mu hikaya a Kwantagora, ya ba mu hikayar wani bawan Allah wanda Allah ya masa iya ta arziki, ya mutu kafiri kuma musulmi ɗan Kano kuma ya mutu Kirista. Ya ce shi wannan bawan Allah ana ce masa Malam Labbo, sunansa Malam Labbo, abokin shi Malam Mudi Salgani, tare suka taso, tare suke mu'amalolinsu, abokinsa ne ba sa rabuwa. Sannan gaba ɗaya Shehu Abdullahi Salga sai ya kawo su wajen Shehu Atiku, suna zaune gidan Shehu Atiku. A gidan Shehu Atiku yake zaune tare da Shehu Balarabe Jega da Shehu Balarabe Gusau. Ya ce muna zaune, muna ɗaki ɗaya muke kwana da shi Shehu Balarabe Gusau, Shehu Balarabe Jega, saboda ya girme mu, shi yana kan gadan kara, gadan wanda yake ce masa gadan kara, karaga. Mu kuma yan samari muna ƙasa da shi da Shehu Malam Mudi da shi da sauran waɗanda suke abokansu. Ya ce kullum da daddare idan ya yi, idan dare ya yi, sai su taso da Shehu Malam Balarabe Jega da Malam Labbo da Shehu Malam Mudi Salga da sauran wanda bai ambaci sunayensu ba, sai su taho nan sararin karnuka Arzai wajen Shehu Abul Fatihi. A lokacin Shehu Abul Fatihi yana nan Arzai, yana nan gidan Shehu Alhaji Matafa, kuma yana masallacin Shehu Manzo, a nan yake azkaransa. Sai su zo a nan za su zauna kullum, saboda himmarsa shi sai ya yi salatul fati 10,000. Muhammadu Labbo sai ya yi salatul fati 10,000 kullum, salatul fati 10,000 yake, yana kai su ƙoƙari. To da asuba suke komawa su kwanta. Ana nan ana nan, shikenan sai ya zo ya isa manzilar aure. Da ya isa manzilar aure, Shehu Abdullahi Salga, yayin Shehu Malam Mudi Salga, dan Shehu Muhammadu Salga, ya aura masa yar agolarsa, ya fara aura masa. Sannan saboda kabulinsa da himmarsa da ibadarsa, shi ma Shehu Atiku ya ja shi a jiki, ya aura masa yarsa Maburuka, Maburuka babbar, ba Maburuka tawa ba, Maburuka babbar. Maburuka Shehu Atiku guda biyu yayi, akwai Maburuka babba, akwai karama, ita ce tawa ta wadan aura. To Maburuka babban ita wannan sai aka aura masa ita.
Fara harkar kasuwanci. Da ya fara harkar kasuwanci, business, su shi Malam Mudi suna tare, sai ya fara tafiye-tafiye, sai ya fara zuwa Masar. Shikenan tafiya ta fara likafa ta fara kyau. Ya fara tafiya, ya je ya siyo kaya ya kawo Masar, ya siyo kaya daga Masar ya kawo Najeriya. Haka yake yi. Ana nan ana nan, sai ya zamana a airport sai ya fara gamuwa da wani mutum. Ya ce shi waya ake a fitar da kaya ƙasashen waje ne. Shikenan sai ya ce ai ana aunawa ne, in aka auna sai a biya haraji, sannan sai a fita da su. Shikenan sai ya auna kayansa ya tafi da su ƙasashen waje, ya je ƙasar Turai ko Ingila ne ko Germany ne ko America ne, Allahu alam. Shikenan ya je ya sha wuya ya dawo. Da ya dawo ya ɗan samu riba ne, amma ya sha wahala. Da ya dawo kan Najeriya ya gama ya ƙara siyan kaya ya tafi Misira. To a Misira to kuma sai ya gamu da wani fada ba Kiristi, sai ya ce da shi, ni fa ni harka ta sana'a kuma ina so riƙa fita da shi ƙasashen waje, to na rasa yadda zan yi riƙa samun babbar riba. Ya ce ai abin da za ka yi in kana so ka ci riba, rigan mu irin wannan ta fada ita za ka sa a jikinka. In ka sa a jikinka kwastam ba za su caje ka ba, ba wanda zai taɓa kayanka har ka fita inda za ka duk ka je ka sai da kayanka ka dawo, ba wanda zai tambaye ka saboda kana da riga ta fada. Ai ku sai ya karɓi rigar fada sai sa rigar fada. Shikenan ya tafi ya ɗauka ya auna kaya, ba a ce komai ba, ya shiga ya fita ya je. A ya je ya ciniki ya dawo. Da ya dawo ya sake auna kaya, ya sake sa rigar fada ya tafi ya je ya siyar ya dawo. Riba dai abubuwa suka shikenan. Yana komawa na uku kai sai ya ce kai wannan addinin naku shi zai shiga, sai ya shiga addinin Kiristanci, sai ya zama Kirista. Shikenan ranar shi Malam Mudi ya ce muna gida, ina gida a zaune sai na ji ana sallama. Malam Mudi ba ma sallama yake ba, Malam Mudi ya ce sai ya fito ya ce a mutumin an dawo ne. Shikenan sai aka yi tafa irin ta abokai ɗin nan a ƙofa gida. Sai ya ce Malam Mudi in kun bata fa. Ya ce kaman kaka. Ya ce kun bata, wannan addinin naku da wannan Qur'anin naku da wannan Muhammadun naku duk ƙarya ne. A'udhu billahi. Ya ce kai Labbo me kake cewa? Ya ce to ai addinin naku ne, Qur'anin naku ne, sai ya magana nan sai ya warware, sai ya magana nan sai ya warware. Sai ya ce da Malam Mudi karanta mun suratul Duha. Ya karanta masa suratul Duha, in wa wajadaka dallan fahada. Ita to karanta mun suratul Najmi. Sai ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. To a suratul Duha an ce ya bata, a nan kuma an ce bai bata ba. Kaga wa Qur'anin ko yana warware magana kai da kansa. Yace kai wawa, ai kai karatu ka san ma'anar abin da ake nufi da wa wajadaka dallan fahada. Anan aluga ne, annabi yana yaro, ka san tarihi, yana yaro ne ya bata bayan Halimatu Sadiya ta kawo shi, yana yawo ya bata, shine aka je aka nemo shi aka kawo shi. Wannan batan na luga ake nufi. Wancan kuma ma dalla sahibukum wa magawa, bata na istilahi, na rashin bin Allah, na rashin koyi da umarnin Allah, shi ake nufi a can na istilahi. Wallahi ya ce oh ni ba ruwana, ni na kafirta. Shikenan ya kafirta. Shikenan daga nan aka tara ɗan uwa suka taru, aka yi ta masa wa'azi, aka yi ta masa wa'azi har ya dawo, kamar ya dawo musulmi. Shikenan sai wata harkar kasuwanci sa kuma ta tashi, sai ya tafi Neja, jihar Neja, ya je Mina. Da ya je Mina sai Allah ya haɗa shi kuma da Kiristocin. Shikenan sai ya ƙara komawa ruwa, ya koma Kirista. Shikenan da ya dawo a malladan yake. Da ya dawo shikenan ya zo ya koma kiristancinsa. Shikenan sai ya gan ita malladan ta masa kunci. Shikenan sai aka kore shi ya koma Sabon Gari, ya zo ya je can ya ta zama, ya yi ta zama har rashin lafiya ta kama shi mai tsanani. Kiristocin suka kawo shi gidansu. Da suka kawo shi gidansu shikenan sai ranar da ya mutu sai aka je aka gaya musu mutumin su ya mutu. Suka zo suka ɗauke suka je suka binne shi a can kabarin raka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammad Malam Labbo, wannan shi Malam Mudi ne ba mu wannan hikaya. Saboda haka a kiyaye rayuwa, yauwa a riƙa taka tsantsan a rayuwa, a riƙa taka tsantsan a rayuwa, bi sannu sannu. Kar ka ga rudin ibadar da kake ko rudin wani abu da kake yi ka rudu wai kana da kyakkyawan ƙarshe. A'a, kuma ba abin da yake jawo irin wannan sai mugun lafazi, mugun lafazi ga Allah ko ga manzon Allah ko ga mutanen Allah ko ga abin da ya shafi sha'anin Qur'ani ko hadisi. Saboda haka su suke kawo irin wannan mugun ƙarshe. Saboda haka ya kamata yan uwa mu Ƙarshe Allah ka kyauta ƙarshen mu bijahi Rasulullah.
ترى المصطفى زهرا وبدنا وتزفرا بسر من أسرار الإله المكتم.
Yace idan ka karanta suratul najmi tarar Mustafa, zaka ga manzon Allah a cikin sifofinsa da hakika, zaharan a zahirin sa wa batinan da batinin sa, wa tadfaran kuma zaka samu babban rabo, bi sirrin da sirri min asrarin ilahi, daga asiran nan na Ubangiji mukattami wanda yake abun koyewa.
ترى ما همان النوم بشوق منشدا على إن صباحا أيها الروح واسلمي.
Wasalami tarama amanin noma, in dai ka karanta wannan najmi ka fahimce ta sosai yadda ya kamata, a cikin ta ne zaka ga abin da ya hana ni bacci, ya kore mun bacci daga gare ni, bi shauki da shauki mun shida ina mai rerawa gare sallallahu alaihi wasallam. Ala na'am ka ni'imta sabahan da asuba ayyuhar rabu, ya wannan gidaddaji wasalami, wato ku sallama gare su.
ترى منظرا والفؤاد بحبه ويدرك الليلة وميلا وتندمي هند وداد أو سليمة وزينب وفاطمة أو سلمى أو أسماء ومريم.
Tandami wa hindin wadadin aw Salma wa Zainabin aw Asma wa Maryam. Tara manzaran hamal fu'ada, idan ka je Madinan manzon Allah kai sallama, za ka ga magana wadda ta ɗimotar da zuciya bi hubi da soyayya sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Fayun sika sai ya mantar da kai gabarin dukkan matan duniya, Allah laila da wata da ake ce mata Laila abokiyar hirar dare, wa Maila da mai rangwada, wa Tandami da mai shayar da giya, wa Hindin da mai suna Hindu, wa Dadin da Dadu, au Sulaima ko Sulaima, wa Zainabu ko Zainabu, wa Fadima ko ta mantar da kai Fadima ma, au Salma ko wanda ake ce mata Salma, a Wasma ko Asma'u wa Maryam, duk za ta mantar da kai wa'annan mata na duniya.
نعم. نعم. وكل ملوك الأرض نامت عيونهم وهذا ملك لا يباع بدرهم.
Wa hadha ka mulkun wa kulli mulukil ardi, a gaya wa sarakunan duniya masu tara mata da dukiya da bayi da abin da yake na mulkin duniya, na uyunuhum, idan dinansu sun yi bacci, suna bacci, mulki wanda baya karewa ya wuce. Wa hadha ka mulkun, sai ga mulki la yuba'u wanda baya siyan sa bi dirhamin da kuɗi, ba ciwa-ciwa, ba cin hanci, ba abin nan ɗin zaɓe a ci mulkin lahira. A'a, keke da keke ne, sai kayi gashi kayi to ga sakamakonka. Haka ne mulkin lahira yake, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawo a kasuwa, yana kiran mutane zuwa ainihin addinin musulunci.
الله. نعم.
Ko qulu la ilaha illallah tuflihu, qulu la ilaha illallah tuflihu, qulu la ilaha illallah tuflihu, wa tamliku al-arab wa tadinu lakum al-ajam, fa idza amantum takunu mulukal jannati. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam.
الله. نعم.
Yana yawo yana faɗa haka, Abu Jahl yana cewa ƙarya yake sallallahu alaihi wasallam. Yace ku ce la ilaha illallah za ku samu babban rabo, sannan za ku mallaki Larabawa gaba ɗaya da bai bayin duniya ma gaba ɗaya, kuma idan kuka yi imani za ku zama sarakunan gidan aljanna. Wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirhami, shine mulkin da ba a siyasa da dirhami, sai da la ilaha illallah ake samun sa, ba da laƙume lomomin talakawa ba.
نعم. نعم مولانا
Na ce lokacin da aka taro Halifa Shehu Sanusi da zuwa daga Azare zuwa Wudil.
Na'am. Na'am.
To sai Malam Ashi wannan baitin ya karanta tun daga Azare har zuwa Wudil.
Wa kulli mulukin.
Ƙwarai kuwa.
Na'am, shiwa.
Sai Malam Ashiru.
Shiwa al-ashiru.
Eh, wannan baitin ya riƙa shi daga Azare
Wa kulli mulukin ardi namat uyunuhum wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirham. Da adar da za dawo.
Eh, tun daga Azare har zuwa Wudil haka yi.
Na'am, Allahu akbar. Wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirhami. To kaje Sunusi halifa ma.
Insha Allah.
Allah ya kara masa daraja, Allah ya kara masa kusanci da Shehu Ibrahim da sarkin mu ne yanzu, shi ma muna raja'i shi ma ya zama halifan halifofi insha Allah.
Amin. Insha Allah.
نعم.
Da al-khalqa.
دع الخلق للمولى فمنه مصدق ومنه جهود كافر لم يسلم.
Lam yusallami. Da al-khalqa, manzo Allah ya kira wa dukkan halitta lil maula zuwa ga Ubangiji. Fa minhum musaddiqun, daga cikin su akwai waɗanda suka yi imani suka sallama masa, suka mu kenan musulmi ga baki ɗayan mu. Wa minhu jahudun, akwai kuma masu musu, kafirun kafirai, lam yusallami bai musulunta ba, kamar irin wannan su malam labu ɗin nan.
ففرق أجناد الكتائب فيهم يذو لأسياف لهم كل مهزم.
Babar raka a jinadar kata'ibi, sai ya rarraba dukkan rundunonin Yakuna ga baki ɗaya fihi mu a cikinsu.
نعم.
Ya zubu, sai ya zama yana narkawa li asiyabin lahum, ga dokuna, ga takobuna nasu. Kullu mihzamin, dukkan mai yankewa shine sadauki, ya zubu yana narkawa li asiyabin lahum, ga takobunan waɗannan kafirai.
تراهم كأن الموت فيهم حياتهم وأقدمهم خير الورى بتبسم.
Tarahum, kai ka ga sahabban manzon Allah in sun tinkaro gaban kafirai, ka annal mauta fihim hayatun, kai ka ce mutuwa suke tinkara, a cikin mutuwar akwai rayuwarsu. Sun tinkari mutuwa kawai dan su mutu. Yi mana shahada za su yi, idan sun mutu za su koma gurin Allah ne, su koma cikin gidan aljanna. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim. Shikenan, wa aqdamuhum, wanda yake gaban su, khairul wara shine manzon Allah. Idan yaki yayi rugun tsumi, sai kaga manzon Allah bi tabassumin, yana dariya, yana murmushi.
إذا ما وديس قد همي ليس قائما مقامك شبر في الجيوش الأرمرمي.
Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan ma wadisun, in aka ce tanderu na yaƙi, kada hami yayi zafi yana tafarfasa, laisa qa'iman maqamaka shakurun, babu wani ɗigo ɗaya wanda ya isa ya zo kusa da kai ma a cikin filin daga, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Fil jiyushi, a cikin rundunoni a ram masu girma.
وأشجع خلق الله دعا محمد وأسخاهم نفسا لدى كل مغنم.
Lada kulle magana fa ashjau khalqin lahi, kai tuka tuka tik dai, wato mafi wato sadaukantakar halitta Allah gaba ɗaya da shine ɗaye Muhammadun, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ashjahu wa askhahum, shi da yafi su yalwa baiwa ma nafsan a wajen rai, lada kulli maganamin, idan ana raba ganima.
فأقلل بدنيا الناس عند نبينا فسيان وقت الوجد أو وقت مأتمي.
Aw waqadi ma da fa aqlil, ka karanta ne bi duniyar nasu da duniyar nan ta mutane, inda nabiyina, a wurin annabi. Shi duniya ba ta dame shi ba, komai aka samo, komai yawansa aka zo ga shi gaban manzon Allah, sai ya rabar da shi yanzu nan kafin ya kwanta bacci, sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Kuma in babu, ba wata damuwa. Fasiya ne waqtul wajidi, lokacin da yake da samu, aw waqti ba'dami, ko lokacin da ba shi da shi, duk daidai ne a gurinsa. Shi baya talauci, baya bakin ciki idan ba shi da shi, ya san me shi yana tare da shi.
ويؤذي ولا يؤذي وغير منكس ترى أنكرا يؤذي ترى نعم ترى أكرا نعم ترى أكرا يؤذي بوجه مقسم.
Bi wajihin muqassami tara a karan haka ne. Muqassami fayudi, manzo Allah yana ta bayarwa ne ba duk abin da ya samu, wala yubqi, baya barin wani abu a gida ma, har ma an ya shiga gida an jima sai a ce a kawo tefane, ya ce ai ya kare, ba komai kuma a gurina.
نعم.
Wa gairu munaqisin, baya tauye komai na ganima idan an samu, gaba ɗaya yake bayarwa.
نعم.
Tara a karan, zaka ga garke guda ma na dabbobi, ya ba da 100, ya kuma ba da 100, ya kuma ba da 100, duk mutum da ya ba ake ba.
نعم.
Shine Safwan ibn Umayyata, ya ba shi 100, ya kuma ƙara masa 100, ya kuma ƙara masa 100, ya kuma ƙara masa 100, kai sai da ya ce ya isa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
الله أكبر.
Bi wajihin, da fuska, muqassamin, wanda take a rabawa da adalci.
أتيتك يا خير البرية أبتغي منالا جسيما من جواد مقسم.
To tunda haka kake, kai ne mai baiwa, kai da samu da rashi duk ɗaya ne a gurinka, kai ne mai bayarwa baka ragewa, kai ne kake ba da garke. To a kai tuka na zo maka ya Rasulullahi, ya khairal bariyati, ya fiyayyen talikai.
صلى الله عليه وسلم.
Abu ta manalan, ni ma ina neman baiwa mai gwabi, ka ba mu ya Rasulullahi, ka ba mu, ka ba mu, inji Shehu Ibrahim, mu ma ka ba mu jasiman gwaggwaba, min jawadin, daga mai baiwa, muqassimin, wanda yake mai rabawa baya gajiyawa.
آمين. وتعلم حاجات الأبيد جميعها أراني استلمت الكل من خير مسلم.
Gaire wata alamu hajatul ubaidi jami'aha. Ya haƙiƙa ya Rasulullahi, ka san ainihin bukatun wannan bawa ga baki ɗayansu.
نعم.
To shikenan, ga kyautar an bani a rani, sai ga ni na ganni istalamtul kulla, duk abin da na roƙa ma an bani, min gairi maslamin, ba tare da ɗan saƙo ba.
عليه صلاة الله ما هن عاشق وما لي لحاجات بلا المكرم.
Kaji ba. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma anna ashiqun, ko yaushe mai bege yayi nishi na soyayya, wa ma ni la hajatun, ko yaushe kuma aka biya buƙata, bida al mukarrami, saboda alfarman ɗaye abun girmamawa.
وآل وأصحاب كرام أجلة نجوم الهدى في كل
Nujumin huda bi kulli Kiramin masu girma, ajillatin masu daraja, nujumil guda su ne taurarin nan na shari'a, fi kulli badin a cikin dukkan farawa, wa maktamin da cikawa har kunnuni. Nawa yanzu? Alhamdulillah.
الحمد لله.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kaga shi wannan shine tahqiqi, wannan shine tahqiqi na maganar malamai. Malamai sun ba da fatawa cewa duk mutumin da ya daura zinnir na Kirista, ya daura bel din Kirista ko ya sa rigar Kirista, ya kafirta. Duk malamai sun yi tafaki, kana sa rigar Kiristoci ko ka daura irin wannan abin da suke daurawa, mutum ya fita daga cikin musulunci. Ashe tun ma da ya sa rigar ya fita daga cikin musulunci kafin ma.
Wanda suke yi a ɓangaren harkar wasan wasu su sa.
Hasu hasu. Ai cewa aka yi bai sa ba za a yi wani abun ba. Ai musulunci ba wasa ba ne, addini ba wasa ba ne. In an yi magana a ridda to ba wani sassauci, eh, ba sassauci. Ya kamata a nisanta. Ai abu ne da ya kamata a kyamance shi nesa da shi ba. Har masu wasan wasa da suke ya kamata su daina. Yau su daina, in suna yi to kuma suna yi suna faɗa cikin garari ba su sani ba. Mutum zai je ya mutu ba imani. In kana ganin baka kafirta ba, ka cire ka dawo kana zikiri kana zikiri, sai ka zo mutuwa ka cika ba la ilaha illallah. Shine ai hadarin, shine hadarin.
Wato man tashabbaha ɗin
Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Shine wannan yana cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, Allah ya kiyaye.
Wani makaho ne lokacin da ana raba kuɗin kinga malam. Na ce wani makaho lokacin da ana raba kuɗin kinga, to in makaho ne sai a ba kuɗi da yawa, in bai da kuɗi kuma sai a ba kaɗan. To sai rufe idonsa ana cikin makaho na aka kuɗi aka bayar da yawa. Da ya je buɗe idon sai idon biyu ke buɗewa. Sai rufe ce Allah baka san wasa ba ne.
Allahu akbar.
Dan na yi da wasa.
To kaji malam ya ce wani mutum ne, wani mutum ne
Ana raba kuɗi wajen kinga.
ana raba kuɗi a wajen irin jingan nan. Shikenan sai aka ce makafi ake bawa.
Masu yawa ake ba su.
Eh, masu makafi mai yawa ake basu. Shikenan wannan bawan Allah shi ma sai ya rufe idansa, sai ya zo shi ma ya tsaya cikin jerin makafi. Shikenan da aka zo aka bashi, bayan an bashi kuɗi shikenan sai ya nemi ya buɗe da sai ya ki buɗuwa. Sai ce Allah baka san wasa ba ne? Allah da wasa nake yi. Ya zama makaho haka ne. Saboda kamar na makaranta da ake yi, ai innamal a'malu binniyat. Shi wancan na Kirista ai ya sha niyyar da aka yi shi, an yi shi ne don bautawa wani Allah, dan Annabi Isa dan Allah ne. Wannan ko na makaranta da ake yi, da an yi shi ne da niyyar fitar ɗalibai, ba dan wannan aiki ba ne. Saboda haka da bambanci tsakanin su. Eh, innamal a'malu binniyat. Eh, binniyat.
Saka da alheri, saka lafiya.
To ina yake? Na'am. Sabon principal ɗinmu. Marhaba, marhaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Marabi ne? Na malam Fati ko? Ya na gajiya. Alhamdulillah. Ya hidimomi. Alhamdulillah. Barakallah. Alhamdulillah. Allah ya taimaka.
Ai ka zo gida, nan gida ne.
Eh, ƙwarai da gaske. Kwarai kuwa.
Fatiha da salatul fatihi.
Fatiha da salatul Fatiha. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ai ka san farko sai ma Ahmad Fati.
Eh, eh,
Kafin malam shi ne gidan da gina Ahmad Fati.
eh, eh, na'am.
Malam, shi ne gidan da gina Ahmad. Akwai wani ɗan shago na malam na allo, ƙaramin shago na mai kalangar.
Eh,
A nan na fara
a wannan?
ɗan ƙaramin shago na mai kalangar.